Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini wallafar Hadiza Di Auta. Yaran unguwar sai leƙowa suke yi suna kallon Aisha, inda wasu 'yan bani na iya kuma har cikin gidan suke shigowa suna ɗaukar Aisha a hoto a cikin wayoyinsu. A ƙoƙarinsu na son su tura a midiya su ba da labarin haihuwar 'yar shegiyar da ta yi. Har sai da Mama Ramatu ta hankalta ta ce da Aisha ta shiga cikin ɗaki, sanin ta fara balbale mutanen da faɗa tana korarsu. Amma duk da haka ita ma sai da suka ci nasarar ɗaukar ta a hoto, tare da jinjirar da ke goya bayanta, da ƙyar ta kore su da ice tamkar wata sabuwar mahaukaciya, sannan ta rufe gidan ta shigo ciki. Ta koma kicin ta tarar da ruwan yayi zafi, ta cika katuwar roba ta kai wa Aisha ruwa ban ɗakin su. Sannan ta tsinko icen darbejiyar da ke tsakar gidan nasu, ta haɗe kansu waje ɗaya, ta ƙulle, sannan ta umarce ta da ta je ta yi saraci. Bayan ta gama ne ta ce da ita ta yi wankan jego kamar yadda kowace mai haihuwa take yi. Aisha cike da jin nauyi take wankan nan. Mama Ramatu da kanta ta nuna mata yadda ake yi, sannan ta fito daga ban ɗakin. Ta dawo kicin ɗin saboda ruwan da ta sake zubawa a tukunyar yayi zafi. Ta zuba a bokiti, ta ja bahon wankan jarirai da ke ajiye a gefen ɗakin ta, ta yi cikin ɗakin ta da shi. Sannan ta ɗauko haɗin sabulun da take yi wa ‘yarta ‘yar shekara 2 wanka, ta sako da jaririyar ta fara yi mata wanka kamar yadda ake yi a al'adance. Sannan ta saka sabulun ta darje yarinyar nan tas, ta ɗebo gawayi ta fara gasa mata cibiyarta. Aisha da ta shigo ɗakin ta sami gefe ta rakuɓe, Mama Ramatu ta ce ta tashi daga can, ga man shafawa can ta ɗauko ta shafa. Aisha ta miƙe zuciyarta a cunkushe ta fara shafa mai, wanda shi kaɗai ne ma ta ji a ranta za ta iya shafawa. Jaririyarta kuwa saboda jin daɗin gashin jikinta da ake yi mata ta langaɓe tuni ta bacci. Bayan ta ƙare ne ta shafe ta da mai har tana walƙiya da maiƙo. Sannan ta ɗauko tsohuwar ajiyar kayan sanyin ‘yarta na jarirai ta sanya wa ‘yar Aisha. Ta yi cif-cif da ita, masha Allah. Ta sha kayan sanyi abinta har da safa. Sannan ta sake goya ta, ta ɗauko wa Aisha tufafin budurwar ‘yarta Amina ta bata, ta ce ita kuma ta sanya kafin mai gidanta ya dawo a san abin yi. Aisha ta karɓa ta saka, jefi-jefi tana share hawayen da har lokacin ba su daina zubowa ba. Mama Ramatu tana kwashe kayan da ta yi wa yarinyar wanka ne ta ji bugun gida. Ta yi saurin zubar da ruwan a makwarari, ta sanya hijabinta ta je ta buɗe ƙofar gidan. Ashe yaranta ne suka dawo daga Islamiyya. Amma har lokacin mutane cike suke a ƙofar gidan nasu. Aiko suna ganin an buɗe gidan, mutane da yawa suka nufo ƙofar gidan, inda wasu ma suke ta ƙoƙarin ture ta domin su shiga ta ƙarfi da yaji. Kasancewar ita ma jarumar mace ce, yasa yaranta suna shigewa, ta sake datse ƙofar da sakata. Daga inda take tana jiyo sautin wasu tsagerin samari suna faɗin, dole ne fa sai mun shigo gidan nan mun gane wa idanuwan mu ma. Muna nan ba za mu je ko ina ba har sai an fito da ita mun ji dalilin haifar mana yar shegiya da ta yi a cikin unguwa. Ta ja 'yan ƙananan yaranta za su koma ciki, budurwar 'yarta ta biyo bayanta tana faɗin, wai mama da gaske ne Aishar gidan baba mai salati ta haihu kuma cikin shege ta yi? Mama Ramatu ta yi saurin juyowa, ta ɗage hijabin da ya lulluɓe jaririyar ta ce, kin ga 'yar nan ma a bayana, amma kada in sake jin wannan maganar ta fito daga bakinki, saboda kowane bawa yana tafe ne da ƙaddararsa, to ita ta ƙaddarar ce ta zo da haka. Allah Ubangiji ya kare mu da ku da kowa ma baki ɗaya, ita kuma ya yi mata mafita cikin al'amarin nata. Budurwar mai suna Amina cikin sanyin jiki ta ce, Amin mama, wallahi na tausaya wa Aisha, saboda baki ji yanda ake ta yama ɗiɗi da zancen nan ba, wasu ma har cewa suke yi, ai wannan ba shine karanta na farko ba, wai asirinta ne kawai ya tona a yanzu. Mama Ramatu ta jiranta ya ƙara ɓaci, cikin fushi ta ce, ba na ce kada in sake jin wannan maganar a bakinki ba Amina. Aminar ta yi saurin dafe bakinta ta ce, na tuba mama, ni ma ji na yi ana faɗa. Mama Ramatu ta maka mata harara ta ce, to kada in ji kin sake faɗa, matuƙar ba alkhairi ne zai fito daga bakinki ba, saboda ke kanki shaida ce akan kamun kai da addini irin na Aisha, wanda kafkafata na unguwar nan babu wata yarinya da za ta kamo kafarta akan nutsuwa, in dai har za a tsaya a fayyace gaskiya kuwa. Don haka ina roƙon Allah da ya saka mata ga dukkan wanda ya yi mata wannan zaluncin. Aisha da ke ɗaki tana jiyo hirarsu duk da a hankali suke yin maganar, ta yi saurin fashewa da wani irin sabon kuka ta ce, kai co, kai can duniya, rashin gata bai yi ba rayuwa, don nema shine ya janyo min shiga wannan gararin na duniya. Allah ka yaye min duhun da ya lulluɓe min idanuwana, ka yi min gata ko da na rasa kowa nawa a doron ƙasa. Sautin kukanta da su Mama Ramatu suka ji ne yasa suka yi saurin ƙarasowa cikin ɗakin. Ganin Aisha ta durƙushe a ƙasa tana wani irin kuka gwanin ban tausayi yasa dukkaninsu suka yi cirko-cirko suna kallonta. Mama Ramatu ta ce da yaranta su je ɗakin su cire kayan makarantar su ci abinci. Sai ta kore su suka fice daga ɗakin.
Sannan ta zo wurin Aisha ta ɗago ta daga durƙushin da take, ta zaunar da ita akan gado, ita ma ta zauna. Sannan a hankali ta kira sunanta cikin muryar tausayawa, dan ita ma Mama Ramatu a lokacin kukan take yi. Ba tare ta jira amsar ta ba, ta ci gaba da magana ta kai tsaye tana cewa dole ne sai kin zama jaruma akan kowane irin ƙalubale da zaki fuskanta a wannan lokacin, domin muddin kina son ki rage wa kanki damuwa kuma ki taimaki kanki, to ya zama wajibi a gare ki ki kalli komai a matsayin ba komai ba. Dukkan abin da zaki ji ko ki gani da idanuwanki ya zamto zuciyarki tana da ƙarfin ɗaukar sa ta jefar, saboda kin san da cewa mutane ba a iya musu abin kirki ma idan mutum yayi sai an yi gulmarsa, ballantana irin wannan kaddara, saboda abin magana baya wuya a wurin mutane. Sallah kanta idan kika yi a gaban wani zai ce ke baki iya ba, ba haka ake yin ta ba, to balle wannan babban abin da ya same ki. Saboda haka mafita ɗaya ce, ki cire tsoro, ki sanar da duniya wanda ya yi miki wannan aika-aikar. Ni kaina ina so ki sanar da ni wane ne shi, ina so na san shi tun kafin baban su Amina ya dawo, domin na san ta inda za mu fara kamo wannan babban al'amarin. Aisha jin lafazanta da tambayar da ta yi mata suka sanya ta ƙara sautin kukanta. A cikin kukan ne ta fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Haka ta dinga faɗa tana maimaitawa iya ƙarfinta. Don haka yaran Mama Ramatu da ke tsakar gida suna jiyo sautin salatin da take yi. Mama Ramatu ta share hawayenta sannan ta haɗe fuska alamun babu wasa. Don ta matsu ta ji wane ne ya yi mata wannan zaluncin, saboda tsabar yin take jin zafin abin da ya faru da Aishar. Don har zuciyarta ji take yi tamkar ita ce ta haife ta, saboda zaman amanar da ta yi da mahaifiyarta lokacin da take raye. Cikin kakkausar murya ta sake cewa da Aisha, ki sanar da ni wani azzalumi ne ya yi miki wannan aikin. Aisha da ke gunjin kukanta idanuwanta har sun kumbure saboda tsabar kukan da take ci. Cikin wata raunanniyar murya ta ce da ita, ko ma wane ne na bar shi da Allah, dan na san duniya ba matabbata bace. Mun zo ne mu ci kasuwa mu watse mu koma wa Ubangijinmu, kowa da ribar da ya samu a cikin kasuwancinsa. Don Allah mama ki yi haƙuri ki yafe min, saboda har in kwanta dama na bana jin zan iya sanar da kowa wannan rufaffen sirrin nawa. Na fi so Allah ya hukunta ko ma wane ne akan na faɗa da bakina nan duniya a yi masa hukunci mai sauƙi, saboda na riga da na daɗe da kaiwa Allah ƙararsa, kuma jikina yana bani tabbas zai kalle ni ya ji kan al'amarina. Dan Allah mama ki yi haƙuri kin ji, saboda bakina ba zai iya furta wannan rufaffen sirrin ga kowa a doron duniya ba. Mama Ramatu ta share kwallarta da ke gangarowa babu ƙaƙƙautawa sannan ta ce, ai kuwa ya zama dole ki faɗa, saboda ki rage wa kanki girman damuwar da kike ciki, saboda gano ko wane ne shi kawai zai sa mutane su ɗan rage mugun zargin da suke yi a kanki. Aisha ta miƙe zaune da kyau tana sharar kwalla ta ce, sanin ko wane ne ba shine babban abin da zai amfane ni ba. Abu ɗaya nake da buƙata wanda idan har taimako na za a yi, a bawa mahaifina haƙuri ya yafe min na koma gidanmu, saboda zamana a kusa da shi shine kawai abin da zai rage min wannan damuwar da nake ciki. Mama Ramatu ta yi shiru sannan ta ce, to kenan ba za ki iya yin abin da zai wanke ki daga surutu da cece-kucen mutane ba? Aisha ta yi murmushin takaici sannan ta ce, na shirya wa dukkan wani ƙalubale akan wannan kaddarar tawa. Fata na kawai Allah ya bani ikon kulawa da rayuwar wannan yarinyar da ya bani amana, saboda na riga da na yi imani akan cewa daman can Allah ya tsaga zuwanta gare ni ba ta hanyar da ake so ba. Mama Ramatu ta miƙe tsaye saboda jin dukan gidan da ake yi. Mama Ramatu ta miƙe tsaye saboda jin dukan gidan da ake yi cikin izgili tamkar a balla musu ƙofar. Cike da matsanancin bacin rai ta fice. Aisha ta sulale ta kwanta tana ci gaba da kukan zucinta har ma da na filin da take share hawaye jefi jefi. Muryar babansu Amina da Aisha ta ji yana ta faɗa yasa ta yi saurin tashi zaune tana kallon ƙofar shigowa ɗakin. Ƙirjinta sai bugawa yake yi da sauri da sauri cike da tsoro, musamman lokacin da ta ji yana cewa ina Aishar take, ta zo ta fice min daga gida, dan wallahi ba za a janyo min bala'i ba, ina zaman zamana lafiya. Yanzu ke in banda taron aradu da ka ta yi irin wannan mummunar aika-aikar amma ki kawo ta gidan nan ki ɓoye ta. Mahaifinsa da kanta ya kore ta daga gidansa fa, amma ke saboda iya yin tsiya kin ɗauko ta kin kawo mana ita cikin gidan nan ko? To wallahi tallahi ba zan lamunci cin zarafin kowa ba akan wannan al'amari. Yanzu ƙofar gidan nan cike yake damƙam da ɗan adam. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa akan abin, ana ta zagin ki. Da kunnuwa na na ji wani yana faɗin cewa wai dama can ke ce kike ɗaure mata gindi shi yasa take bin maza. Waye sani ma ko idan ta amso kuɗin ke take baiwa kina karɓewa. Dan haka ki yi gaggawar fitowa da ita ta bar gidan nan dan ba za ta shafa min kashin kaji ba. Cikin kuka Mama Ramatu ta fara magana da cewa ban damu da dukkan abin da wasu za su ce a kaina ba, dan na san cewa Allah ya san gaskiya. Kuma yanda bana fatan Amina ta lalace, to haka ma ɗan kowa bana ƙaunar ya Ce ballantana kuma Aisha, kuma dukkan wanda ya zarge ni akan abin da ban aikata ba, ya je na bar shi da Allah, dan zai yi min sakayya akan sa wallahi. Amma ina roƙonka dan Allah ka yi haƙuri ka bar Aisha ta zauna tare da mu har wannan ƙurar talafa. Dan Allah baban Amina, ba dan halin mu ba, ka tausaya wa yarinyar nan, tana buƙatar mai jin kanta wallahi. Ta ƙare maganar cikin rushewa da wani sabon kuka, har yarinyar Aisha da ke goya a bayanta ta zabura tare da ƙwalla kuka saboda tsoron da ta ji. Baban Amina jikinsa ne yayi sanyi kalau, amma duk da hakan sai da ya ce da ita, "Fito da ita mu je in kai ta wurin dagaci tun kafin hukuma ta shigo a janyo mana bala'i." Yana ƙare faɗin haka ya nufi hanyar fita. Mama Ramatu ta bi bayansa tana roƙonsa akan yayi haƙuri don Allah kar a kore ta. Amma ko waigowa bai yi ba, ya buɗe gida ya fice. Mutane suka afko cikin sauran gidan har da turereniya. Kowa yana so ya shigo ya gane wa idonsa gaskiyar abin da ke faruwa. Aisha da ta biyo su a baya a zuciyarta a bushe saboda kalolin bakin cikin da suka yi mata rubdugo a cikin zuciyarta. Cikin raunanniyar muryar ta sha kuka ta nufi Mama Ramatu tana cewa, "Ba ni ita mu je mama, na gode sosai, na gode da ƙoƙarinki, Allah ya saka da alkhairi." Shigowar wata 'yar sanda mace ce ya sa dukkaninsu suka kai kallon su gare ta. Babu shiri gaban Aisha ya faɗi, jikinta ya ɗauki rawa, ta fara ja da baya-baya tana girgiza kai, hawaye suna sauka daga idanuwanta. Cikin sauri ta yi wurin Mama Ramatu ta ɓoye a bayanta saboda tsabar tsoron ganin 'yar sandan da ya kama ta. Uwa uba kuma mutanen da suke kutsowa suna shigowa cikin sauran gidan suna kallonta. 'Yar sanda ta ce da Mama Ramatu, "Ina 'yar da aka ce an haifa?" Mama Ramatu ta cire rufin da ta yi wa yarinyar ta nuna wa 'yar sandar yarinyar da ke bayanta. 'Yar sandar tana yamutsa fuska ta ce, "Ina wadda ta haife ta?" Aisha ta fito daga bayan Mama Ramatu cikin bushewar zuciya tana cewa, "Ni ce nan na haife ta." Kuma kallon da Mama Ramatu ta yi mata ne yasa ta yi saurin datse magana take son yi. Ta kawar da kanta gefe tare da saka gefen hijabin Aisha da ke jikinta ta share hawayenta. 'Yar sandar ta ce da ita ta karɓo yarinyar. Aisha ta zura hannu ta kwance 'yar da ke ta mutsu-mutsu a bayan Mama Ramatu, sai dai tana karɓar yarinyar ta canyar wani uban kuka tare da yin wata razananniyar ƙara. Aisha ta yi saurin rungume ta a jikinta tsantsan tana ajiyar zuciyar kuka. 'Yar sandar ta saka Aisha a gaba suka fito gidan. Aisha tana tafiya kamar ta kifa, kafafuwanta suna harɗewa saboda tashin hankalin da take ciki. Mutane suka biyo su a baya suna ta zagin Aishan tare da aibata ta. Nan ta ji wata 'yar Islamiyyar tana faɗin, "Wallahi Aisha kin ji kunya, ashe duk wayanki na banza ne tunda har kika bari wani ya kunsa miki cikin shege." Aisha ta duke fuskar ta cikin hijabi tana kuka na fitar hankali, amma duk da haka sai da mutane suka dinga ɗaukar hotunan ta ita da jaririyarta. Kai tsaye motar 'yan sandan aka saka ta aka nufi gidan dagacin unguwar da ita. Mutane suka biyo su a baya suna ta ihu har zuwa ƙofar gidan dagaci, saboda kowa yana so a yi komai a gabansa ba tare da an bashi labari ba. Duk da korar da ake yi wa mutanen bai hana su cika ƙofar gidan dagacin ba, aka fito da Aisha sannan aka karɓi 'yar aka fara ɗaukar ta a hotuna. Sannan aka miƙa wa wata yarinyar ta yi cikin gidan dagaci da ita. Jami'an 'yan sandan suka fara yi mata tambayoyi, amma ko tambaya ɗaya Aisha bata amsa ba saboda tsabar kukan da ke cizgarta. Ganin hakan yasa aka tirsasa ta dole sai da ta yi magana tana cewa, "Ban san wanda ya yi min ciki ba, na wayi gari ne kawai na ganni da shi, yanzu kuma gashi kowa ya ga na haifo cikin, don haka a yanke min hukuncin duk da ya dace da ni zan ɗauka." Mutane suka fara zaginta ta uwa ta uba, yayin da wasu tsageru suka fara jifanta da miyagun maganganu kamar haka: "Ƙarya kike yi munafuka, ke dai ki faɗi inda kika samo cikin sheganki. Ki faɗi ko wane ne don kin fi kowa sanin inda kika samo wannan cikin na yarki. Ga ki kamar ta Allah, ashe ƙasar gumar karuwa ce ke ta bugun ƙarshe lamba ɗaya. Tur da ke Aisha, kin ci amanar masu fuskar muminai. Don Allah a bar mu muƙaddamar wa shegiya uwar shegu, sumi sumi da hijabi kullum, ashe yar iska ce lamba ɗaya." Kalaman da ta ji ana aibata ta da su ne yasa zuciyarta ta rufe, duhu ya lulluɓe mata idanu, kafafuwanta suka kasa ɗaukar gangar jikinta. Kawai sai ga Aisha a ƙasa ta faɗi somammiya. Gaba ɗaya aka yi kanta ana salati, yayin da wasu 'yan bani na iya suka ci gaba da jifanta da miyagun kalamai, domin kai tsaye wasu ke ta faɗin da ma ta mutu ai da an rage mugun iri. Aisha kan bata san ma abin da suke yi ba, wannan 'yar sanda ce ta tallafo ta da taimakon wasu aka sanya ta a motar 'yan sanda suka nufi asibiti da ita. Suna zuwa aka karɓe ta cikin sauri aka shigar da ita ɗakin taimakon gaggawa. Tsawon lokaci likitoci suna kanta cikin ƙwarewa da sanin makamar aikinsu. Da ƙyar suka shawo kan matsalar ta dawo cikin hayyacinta, sannan aka yi mata allurai aka fito da ita zuwa ɗakin hutawa. A nan ne aka makala mata ruwa, sannan aka bar wata 'yar sanda tana ci gaba da kulawa da ita har sai ta ji sauƙi, sannan za a ɗora da binciken da ake yi mata. Wani iri Aisha ta ji ba tare ta san inda kanta yake ba.
Sai daga baya ne da ta farfado, ta ɗago idanuwanta ta ƙarewa rufin ɗakin kallo, sannan ta dawo da kallonta ga gadon ƙarfen da aka sakala mata ruwa har zuwa hannunta da ke ɗaure da bandeji. A hankali ruwan ke sauka suna shiga cikin jikinta. Matar da aka turo jinyar ta riƙe da ɗiyarta tana zaune a gefen gadon Aisha, zuciyarta cike da takaicin wannan abin kunyar da Aisha ta yi wa kanta, wanda ta janyo wa iyayenta zagi, musamman ma mahaifinta da shi kaɗai ya rage mata a duniya. Ajiyar zuciyar da matar ta yi ne ya sa jaririyar Aisha ta zabura ta ƙwalla ƙara, da sauri Aisha ta waigo da kallonta ga matar. Ganin ‘yarta ya sa ta washe baki cikin matsanancin farin ciki ta fara ƙoƙarin tashi zaune. Da sauri ‘yar sandan da ke nesa kaɗan da ita ta yi saurin zuwa gaban gadonta tana muzurai ta ce, "Me za ki yi kuma idan kika tashi?" Aisha ta koma ta kwanta. Nan take wani kukan tausayin ‘yarta ya zo mata babu shiri, hawaye suka gangaro gefen fuskarta, ta yi saurin saka bayan hannu ta goge, sannan ta miƙa hannu da nufin a bata ‘yarta. Ba musu matar da ke riƙe da ita ta taso daga kujerar ta ajiye mata ita a gefen gadon, sannan ta koma ta zauna. Saboda ita daman can riƙon ‘yar kamar dole ya zamo mata, saboda ƙyamar yarinyar da kuma ta hanyar da aka same ta. Aisha da hannunta ɗaya ta janyo yarinyar jikinta sosai, sannan ta yi dabarar bata nono. Ai kuwa yarinyar ta cafke da ƙarfi ta fara tsotsa. Aisha ta yi saurin rintse idanuwanta saboda azabar ta ji tana ratsa kwanyar kanta. Ashe haka iyaye mata suke ji wurin shayar da yaransu? Sannan ta ji wasu hawayen tausayin kansu ita da ‘yarta ta sun sarnano mata akan fuska har suna ɗiga a jikin yarinyar. Idan ta a rufe har yarinyar ta sha ta ƙoshi tana yunƙurin yin amai, sannan ne ta zare mata saboda baccin da ‘yar take yi, ta gyara mata kwanciya sannan ta rufe rigarta. Matar duk da tana jin haushin Aisha, amma hakan da ta gani yasa ta ji matuƙar tausayin Aishar a zuciyarta. Saboda ganin ta ƙaramar yarinya, amma mummunan ƙaddara da jarrabawa sun faɗa wa rayuwarta. Ta saka gefen zaninta ta goge guntayen hawayen tausayin Aisha da ‘yarta da suka jiƙa mata fuska ba tare ta sani ba. Kasancewar dare yayi, a nan matar ta kwana da Aisha tare da ‘yar sanda. Da safe aka makala mata wasu ruwan, sannan aka yi mata allurai. ‘Yarta ma aka bata magunguna, aka yi mata wanka fes, sannan aka saka mata sababbin tufafi. Misalin ƙarfe 2:30 na rana aka gama ɗora mata ruwan da suka rage, sannan aka sallame ta tare da kashedi akan kulawa da ‘yarta da kuma lafiyarta, tare da shawarar ta daina sakawa kanta damuwa domin tana gab da kamuwa da hawan jini matuƙar bata daina ba. Kai tsaye can station ɗin aka wuce da ita. Abin mamaki sai ta iske mahaifinta da yayanta Sunusi. Ganin mahaifinta ya sa ta ji wani irin sanyin daɗi ya ziyarce ta, duk da tana da yaƙinin cewa shi ya tsane ta, duba da yanda yi mata korar kare a gidansa, sannan yanzu suna haɗa ido ya maka mata wata uwar harara. Hawayenta ne suka fara sauka tamkar ruwan famfo, da sassarfa ta isa wurinsa ta durƙusa ƙasan ƙafafunta sannan ta fashe da wani irin kalar kuka gwanin ban tausayi. Malam Mai Salati takaici ne ya sa shi ya ja da baya tare da kawar da kansa gefe, zuciyarsa cike da baƙin ciki akan wannan tozarcin da ta yi musu. Wani sabon kuka ne ya zo mata babu shiri, ta durƙushe a ƙasa tana wani kalar kuka mai fitar hankali sannan ta ce, "Don Allah babana, ka yi haƙuri ka yafe min, ka yarda da ni ba laifina ba ne." Wani ɗan sanda ya katse ta da faɗin, "To laifin wane ne?" Aisha ta dururuce cikin ruɗewa ta ce, "Ba na kowa ba ne." Ɗan sanda cikin ɗaga murya ya sake cewa, "Wane ne ya yi miki cikin to?" Aisha ta fara kai kallonta ga babanta sannan ta yi shiru na ɗan lokaci ta ce, "Ni ma ban sani ba, kawai na ganni da shi ne, amma wallahi Allah shine shaidata, ko kaɗan ba ni da laifi akan faruwar wannan ƙaddarar, don Allah ku yarda da ni." Wani daga cikin 'yan sanda ya sake cewa da ita, "Ta yaya za mu gamsu da zancenki bayan kin ƙi fitowa ki faɗi gaskiyar wanda ya yi miki cikin nan? Ki sanar da mu sunansa kawai, za mu je har gida mu nemo shi da kanmu." Aisha ta kalli babanta ta kalli yayanta Sunusi, yanayin fuskokinsu ya sa ta yi saurin faɗin, "Don Allah ku yi min alfarmar janye wannan binciken naku, wanda idan aka matsa da neman uban wannan yarinyar tabbas zan rasa farin ciki na fiye da wannan kuncin da nake ciki a yanzu. Na ji na amince ni ce mai laifin kuma na rungumi kaddara ta hannu biyu. Ina fatan Allah ya bani ikon ɗawainiya da wannan yarinyar." Kowa ya yi shiru, sannan baban Aisha ya fara taku zai bar ofis ɗin. Aisha ta bi shi a baya tana kiran sunansa, amma ko waigowa bai yi ba, ballantana ta sa ran zai amsa mata. Tana biye da shi har bakin titi, inda ya tsayar da ɗan acaɓa zai hau. Aisha ta duka a ƙasa tana haɗa hannuwanta biyu alamun roƙo tana cewa, "Don girman Allah baba, ka yafe min don Allah." Ba tare da ya kalle ta ba, ya ce wa ɗan acaɓan su tafi kawai. Haka suka wuce suka bar ta durƙushe a wurin tana wani irin kuka gwanin ban tausayi. Sunusi yayan Aisha ya ƙaraso wurin, fuskarsa a haɗe ya buga mata wata uwar tsawa. Maimakon ta firgita ko ta ji tsoro akan muryarsa da ta ji, sai gashi ko gezau bata yi ba. Asali ma miƙewa ta yi kamar wata zakanya ta yi kansa, ta shaƙo wuyansa iya ƙarfinta tana ihun sai ta kashe shi. Da ƙyar aka ƙwaci yayi Sunusi a hannunta bayan ya gama cin wahala.
Sai tsine mata yake yi tare da aibata ta da mugun jafa'in da ya yi ta jifanta da shi, ita da shegiyar 'yar da ta haifa musu a kwararo. Ganin wannan badakalar ya sa 'yan sanda suka sallame ta ita da 'yarta da kuma wannan matar, bayan sun ɗora mata sharaɗin dukkan abin da ya same ta hukuma ba za ta ƙyale ba. Dole ne a ɗauki mataki a kanta. A haka suka baro police station ɗin suka nufi gidan mai unguwarsu. Ya haɗa ta da wasu mutane suka je har gidansu wurin babanta, suka roƙe shi akan ya bar Aisha ta zauna a gidan ta ci gaba da rainon ‘yarta. Ba tare da ya ce da su komai ba, ya koma cikin gida ya bar mutanen da Aisha a tsaye a ƙofar gidan. Mutane kuwa suka yi dafifi suna kallon abin da ke faruwa. Inda wasu da yawa suka ji tausayin Aisha, yayin da wasu kuma suke ta tsanarta tare da jifanta da miyagun kalamai munana. Ganin tsayuwar gare ta ba za ta fitar da ita ba, kai tsaye ta kutsa kai cikin gidan nasu. Babu zato ta ci karo da Baba Delu da ke ƙoƙarin fitowa ƙofar gida, zani a hannunta yana ƙoƙarin suɓucewa. Aisha ko kallonta bata yi ba, ta zagaya ta gefenta ta shige cikin gidan. Baba Delu ta bi bayanta da wani kallo, sannan ta yi saurin shan gabanta tana huci ta ce, "Menene ya dawo da ke cikin gidan nan?" Aisha ta yi banza da ita ta sake ratsewa ta gefenta za ta wuce. Baba Delu ta sake shan gabanta tana cewa, "Ba za ki taɓa zama a cikin gidan nan ba, matuƙar kina tare da wannan shegiyar 'yar nan taki. Saboda haka ki je ki kai ta gidan marayu idan har kina da sauran zama a cikinmu, don ina mai tabbatar miki cewa gidan nan gida ne na tsarkakakken bayi, babu ɗan zina a cikinsa." Aisha ta yi mata wani kallon uku saura kwata da nufin mayar mata da zazzafan martanin da dole sai ta shiga taitayinta. Kafin ta ce wani abu, sai ga muryar mahaifinta a bayanta yana cewa, "Aisha, shigo ki buɗe ɗakin can ki zauna ke da ɗiyar taki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood